Kuma kana kaucewa koyi da annabi, to sai a ganka wani gwajab da kai. Ai dole ne, ai kana kaucewa tsari na annabi sai a ganka wani gwajab da kai, sai a ganka wani wawa, sai a ganka wani shashasha. Kana kaucewa tsari na annabi. Shi yasa ka ji Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu. In dai kuka bi annabi, in kuka bi manzon Allah, to za ku shirya. Amma kana kaucewa annabi da misqala zarratin, to sai an ga matsalarka. Masu hankali za su ga matsalarka.
Na'am.
Yawwa, shi yasa ai babu wawa irin kafiri.
Na'am.
Shi yasa ka ji Maulana Shehu Ibrahim yana gaya wa kafiran duniya magana. Fa mabna miliyonin aula linin wa markasin bimuha ilaihim halla anka abala.
Na'am.
Mustalanin da Mustamax wanda suka kawo addini na gurguzu da irin wannan tsare-tsaren na duniyanci na siyasar nan ta duniyan nan ta yanzu, dimokuraɗiyyar nan irin ta yanzu.
Na'am. Na'am.
Shehu ya ce ai duk wannan hauka ne, ai ba wayi ake musu ba.
Na'am.
In dai ya tsare wa ya kauce wa annabi, to hauka ne. Allah annabi ya ajiye mana ya zama abun koyi, shi sa manzon Allah sai ya zama cikakke. Shi sa za ga a cikin dukkanin wani jinsi na ɗan adam ko kuma wani abu wanda ba ɗan adam ba, sai kaga akwai irin ma'amalar da manzon Allah yake da wannan abun don ya zama abun koyi da shi.
Na'am.
Yanzu fanni ne miƙaƙƙen fanni wanda jeji ne mai yawa. In ka ɗauko yaya ma'amalan manzon Allah da iyalansa, kawai ma'amalan manzon Allah da mata, in za ka yi karatu a nan jeji ne wanda sai ka ɓace a nan.
Na'am.
Idan ka ɗauko yaya manzon Allah sallallahu alaihi yake yin ma'amala da wanda suke manyan mutane kamar dattijai tsofaffi, jeji ne wannan wanda sai ka ɓace a ciki.
Na'am.
Idan ka ɗauko yaya ma'amalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ba musulmi ba, kafirai irin Yahudu da Nasara, wannan ilimi ne za ka yi ta fitarwa bila adadin bila adadin.
Na'am.
Idan ka ɗauko yaya ma'amalan manzon Allah kuma da yara yan ƙanana,
Sallallahu alaihi wasallam.
to a nan ma shi ma wani ilimi ne mai zurfi wanda ina ganin nan za mu ɗan tafa ɗan kaɗan sai mu tashi.
Na'am.
Yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake yin ma'amala da yara ƙanana,
Na'am.
wanda kuma ko kai a irin ma'amalarka da yara ƙanana, idan baka fi wannan tsarin na annabi ba, to za ka samu matsala ko da a gidanka ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kamar yadda idan baka bi tsarin yadda shugaba yake yin ma'amala da manyan mutane ko kafirai ko wasu irin manyan shugabanni na duniya ko muluku, tunda manzo Allah ya ma'amala da muluku aiko kowa nan ya sani.
Na'am. Na'am.
A shekara ta 6 da hijira an rubuta wasiƙu an aika wa sarakunan duniya.
Na'am.
Wasu sun yi jawabi mai daɗi, wasu kuma sun yi jawabi, wasu sun aiko da hadiyoyi, wasu an gashi nan dai an aika musu. Shi kansa a irin aikawa da manzon Allah ya dinga wajen sarakunan duniya, a ɗauki wani shi zai je gurin wani, a nan akwai ilimi mai zurfi a nan. Me isa a gurin wani ba aika wani ba? Yanzu kamar gurin Hirakalu da aka aika masa wannan sahabin, wani sunansa ya kwanta mun, Dihiyatul Kalbi. Dihiyatu, kaga akwai ilimi a nan. Ka ɗauko wato tarjama ta Dihiyatul Kalbi ka karanta ta kaji, za ga shi ɗin shi ya dace da wajen Hirakalu. Kamar wanda aka aika gurin Muƙauƙis. To duk akwai ilimai a nan wajen masu zurfi. To mu'amalar shugaba sallallahu alaihi wasallama da yara akwai ilimi a nan, kuma akwai izina a ciki, kuma akwai koyi a cikin wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu in muka ɗauko wannan hadisin Abu Dawud da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana falaysa minna. Duk wanda bai ji kan waɗanda suka ƴan ƙananan yara ƙanana daga cikin mu ba, ƙanana kenan. Tun daga nan ka san cewa yaya ake mu'amala da 'yan ƙananan yara, ana so a sanya wato tausayi a ciki kamun a zo ga su manya wanda bai girmama su ba. To su ƙananan Mallam yarham sagirana, tun daga sannan kasan su yara ana son kuma tausayawa, wato ana tausayawa yara ne wato ta hanyoyi da yawa. Wani ta ma'amala yadda za ka kalle shi, wani ta ma'amala yadda za ka yi magana da shi, wani ta ma'amala ka san yaro da yawa, yara akwai wauta, saboda shi yaro baya bambance mai girma da mai girma ba. Shi yaro kawai ubansa ya sani, abba ya sani da umma. Kawai waya baka abba, waye sai ma abba, ina za ka abba, yaro kenan. To in ya zo ya faɗo ma da irin wannan, ya za ka yi ma'amala da shi? Sai ka ɗauko rayuwar manzon Allah sai ka ajiye. Shine akwai sahabin manzon Allah Sa'ib bin Yazid, yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa zahabat bi khalati ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faqalat ya Rasulullah inna ibn ukhti waqi'un famasaha ra'si wa da'ali bil baraka fa qultu halfa zahrihi fara'aytu hatiman nubuwa misla zurrul hajalati. In ji Sa'ib bin Yazid yake cewa gogona ta tafi da ni gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khala ya uwan mahaifiyarsa kenan. In ji Sa'ibu, lokacin bai fi shekara 6 ba ko 7, ba shi da lafiya. Ta kai ni gurin annabi da ce ya Rasulullahi, ga ɗan ƴar uwata, ya Rasulullahi, ban shi da lafiya. In ji Sa'ibu ya ce sai manzon Allah ya dinga shafa kaina, ya dinga shafa kaina. Kai ma in ka aka kamo yaro ba shi da lafiya, dinga shafa kansa kana tausaya masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wada ali bil barakati, kuma ya dinga yi mun addu'a da albarka. In ji Sa'ibu, wannan shafa kan nasa da aka yi a yi gina ba sai lafiya ba.
Sallallahu alaihi
Sai ga yaro ya tashi har ya koma bayan manzon Allah ya tsaya, har ya dinga wasa da hatimun nubuwati, ya dinga taɓa hatimun nubuwati, aka yi min wannan alfarmar. To kaga a nan wajen akwai tsananin tausasawa ana. Yanzu kai ne ka ci kwalliya, yaro ƙarami ya zo bayan ka ya dinga tattaɓa bayan ka haka, ƙarshen ta aka ce kai wani yaro kuma ɗaro ku janye shi. Yanzu ƙarshen ta da yaro zai zo bayana ya tsaya, Nura ne zai fara cewa kai yaron nan maza, sai ka ƙyale shi. Ai sai a ƙyale shi in ma da amma cikin tausasawa. Kaga haka shugaba yi. Shi Sa'ibu bai fi shekara 6 ko 7 lokacin ya tsaya a bayan manzon Allah da ya dinga wasa da hatimun nubuwati.
Sallallahu alaihi
Ya ce na ga hatimun musul zirl hajalat, haka na gan shi. To annabi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, tausasa wa yara kuma ga girmama yara, wanda su da waya mu kuma za a gani yanzu da yaro ƙarami zai zo nan ko kallonsa ba za mu yi ba, amma babba yana zuwa duk sai mu mimmiƙe tsaye. Shi ku annabi wane mutum?
Ne mutum sallallahu
Ƙananan yara ma girmama su yake.
Sallallahu
Shine wata rana kame da ya tabbatar ga sai da Aisha a cikin hadisin Bukhari, haka mutanen Madina sun tau da 'yan mata, har da mata, 'yan yara ƙanana da 'yan maza sun to. Maza Allah yana zaune sai ya gano su. An ce maza Allah yana gano su sai ya miƙe tsaye. Yara ne fa.
Na'am.
Amma manzo Allah sai miƙe tsaye, da ya miƙe tsayen ba sai ya ce Allahumma antum min ahabbin nas ilayya. Ya ce wallahi ku ne mafi soyuwar mutane zuwa gare ni, ina son ku.
Na'am.
Yara ƙanana ba.
Na'am.
Kamar kai ne kana zaune a nan a ce ga yara suna ƙwallo ko suna wasa, kana ganin su ka miƙe tsaye, kuma ga ka babban mutum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaka haka ma'amala annabi take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'amalarsa da yara kenan. Wani zubin ma haka je ne musu barkwanci yara. Shine akwai lokacin da su mutanen Madina sun dawo haka daga za su kai amarya, to sai da hadda sai da Aisha a ciki za a kai, ai kun san in za a kai amarya haka hadda yan mata, yawanci yan mata su suke kai amarya ko?
Na'am.
Manzala sai ki tambaye su, ya Aisha, shin ba ku da wata yar kamar wata yar waƙa ne ko yar gada ku mutanen Madina wadda ku ringa dan rerawa? Aka tambaye su. Wanda ƙarshen ta ummu ne in ka ji mai ce da Allah sun dame mu da wannan annane ɗin nan. A in isu isu ne matan ba namiji a wajen su yi annane din su, in dai ba batsa a ciki, sai ka ba su su yi a cikin gida, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Na'am.
To haka yake annabi kenan sallallahu alaihi wasallama.
Ko irin ma'amalarsa da yara na cikin gida. Kaga Usamatu dan Zaidu ya tabbata a cikin hadisi yana cewa da yawa shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauke ni, sai ya ɗora ni akan cinyarsa, sai ya ɗauki Sayyidina Hassan sai ya ɗora shi a ɗaya cinyar tasa. Manzo Allah ya ɗora su akan cinyarsa kuma sai ya rungume su, sai ya ce Allahumma arhamhuma, Allah ka tausaya musu, Allah ka ji kansu, domin ni ma ina jin kansu.
الله عليه وسلم.
Nan ga Usamata a nan, nan ga Sayyidina Hassan ana, sai ce Allahumma arhamhuma, Allah ka ji kansu, ni ma ina jin kansu. Kai wani zubin ma kamar ita Ummu Qaisin binti Misanin da ta kawo wani jaririn ta gurin shugaba, maza Allah ya masa tahaniki, maza Allah da ya dora shi akan cinyarsa mai alfarma, shi kansa dora yaro akan cinya, a ce shugaban talikai ya dora yaro akan cinyarsa, wannan akwai duba a nan wajen.
Sallallahu عليه وسلم. نعم.
Akwai duba a nan, shugaban halitta fa, kafar da ta taka al'arshin Allah.
صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله.
Kuma wani abu, shi wannan yaron na wajen Ummu Qaisin sai ya bawali a cikin annabi, sai ya bawali, ya tabbata a cikin hadisi, hadisin Bukhari, sai ya bawali. Mai shugaba yi sai ya ce a kawo ruwa, aka kawo ruwa sai ya zuba a wajen, shi kenan abin da aka yi.
صلى الله عليه
Yaron kuma aka yi mata haniji, kuma har abada yaron ya samu darajar da wani mahaluki bai samu ba, in dai ba kai ma dora ka akan wannan kafar ba.
صلى الله عليه وسلم.
Haka ya samu wannan darajar.
نعم.
Koko Zainabu, Umamatu a wajen Zainab, haka shugaba kaga yake ɗaukan ta ya goya ta a baya ko in ana ma sallah,
نعم. نعم.
ana munajati da Allah, amma ga Umamatu jikarsa a bayansa.
نعم.
A yi ruku'u, in za a yi sujjada a ɗauko ta ajiye ta, a yi sujjada, in an ɗago daga sujjada a ɗauke ta a sa ta a baya a goya ta.
نعم. صلى الله عليه وسلم.
Ke ma in Allah ya baki ya ko ɗa, in kina sallah goya abinki, yi sallah da shi, babu komai, ki kudurci kuma koyi da annabi da haka.
صلى الله عليه وسلم.
Haka manzo Allah yake wa Umama, tana bayansa, in zai sujjada ya ajiye ta, in ya ɗago kuma shi kenan ya mai da ita bayan.
صلى الله.
In wannan duk akwai jin kai ga su yara ƙanana, akwai kuma ma'amala da su yara ƙanana a cikin irin wannan.
نعم. نعم.
Yawwa, to su yi sa yan uwa a cikin komai, a cikin komai, a cikin komai mu yi ƙoƙari mu dinga koyi da annabi. Duk abin da za ka yi, ka ne ƙoƙari ka nemi ilimi akan wannan abin, yaya za ka koyi da annabi. Kai da magana, da magana da za ka yi da mahaifinka, shari'a ta gaya ma wala ta kullahu ma uffi.
نعم.
Wannan babanka ne, to akwai tsari da shari'a ta ajiye yadda za ka yi magana da shi. Wannan mahaifiyarka ce, akwai tsarin da shaɗu ya shirya ma ga yadda za ka yi magana da ita. Kuma na kana kauce wannan, ka kauce albarka. Musamman masu iyaye, su wannan muɗis ne.
نعم.
Kana kaucewa tsarin da shari'a ta gindaya ma a kansu, to wannan ba za ka ga albarka ba har abada. To sai ka kiyaye wannan. Ya za ka yi ma'amala da sa'anka, ƙaramin yaro ne, duk shari'a ta shirya ma, manzon Allah ya fitar da samfur ɗin wannan, to sai ka bi wannan tsarin.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Shi sa mutum ya ce bai sani ba, wannan ba hujja ba ne.
نعم.
Ka nemi sanin annabi, wallahi dole ne a gurinka.
نعم.
Don manzo Allah shi dolen kowa ne, dole sai ka nemi sanin annabi.
صلى الله صلى الله عليه وسلم.
Shi yasa in ka je kabari, jarabawar da za a yi ma akan annabi ce. In ka je kabari, yawwa, za a tambaye ka ne ma ta qulu fi hadha rajul, me ka sani game da annabi?
صلى الله عليه وسلم.
Abinda za a tambaye ki kenan a kabari. Idan ka ce baka sani ba, ai shi ma a hadisi ya faɗa ko, la talaita wala daraita.
نعم.
Kai baka sani baka iya faɗa ba, a tambaye ka akan annabi ka ce baka sani ba, wai sai ya ce fayyu ko sai a bige shi da wata guduma ta wuta saboda bai san annabi ba.
سبحان الله.
To a nan duniya ka ce baka fahimci annabi ba, Ka ƙi bin sa, bakka da hujja a gurin Allah. Amma rashin sanin kowa wannan ba hujja ba ne, baka fahimci wane ba, baka san wane ba, wannan babu komai. Amma manzon Allah dole ne sai ka fahimce shi, dan shi aka turo ma. Shi sa alhamdulillah mun gode wa Allah da ya ba mu Maulana Shehu Ibrahim da yake cewa idza sara khairun nas surtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ni duk inda manzon Allah ya a nan nake, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Duk inda annabi ya a nan nake. To kai ma an kana so ka daidaita da Allah, kai ma biyo na. Duk inda manzon Allah ya kayi nan, kayi nan, kayi nan kan, to sai ka dace, sai ka samu daraja, sai ka samu kuma karbuwa gurin Allah da gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Isa ɗan uwa, mu tsaya mu kula, mu tsaya mu kula, mu kula da dukkan abubuwan da malamai suke gaya mana, ko mu kula da addini, mu kula a cikin komai, mu kula da bin gwadabi na Sayyidina Rasulullahi. A cikin komai mu kula da gwadabi na Sayyidina Rasulullahi, musamman yadda muka je yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalarsa da yara ƙanana. To mu yi ƙoƙari a wannan fagen kowa daga yau mu riko mu dinga irin wannan mu'amalar mu ma yadda muka ga manzon Allah yana yi wajen tausaya musu, wajen ya za a yi magana da su. Yawwa, kaga akwai Mahmud bin Rabi'i yake cewa huwa allazi majja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi wajhihi wa huwa gulamun. Shi manzo Allah ya je gidansu aka ebo min ruwa a wani guga, manzo Allah ya kurkuri ruwa a bakinsa sai ya fesa masa a fuskarsa. Wannan ya samu daraja. Manzo Allah ya fesa masa. A hadisi ma an kaji an faɗi Mahmud bin Rabi sai an faɗi wannan wa huwa allazi majja Rasulullahi fi wajhihi, haka Ibn Shihab ya ce. Shi ne wanda manzo Allah ya fesa masa ruwa a fuskar sa huwa gulamun. Kaga duk wannan akwai wato kamar wa barkwanci, kamar barkwanci da tausaya wa su yara ƙanana. To kai ma ana so a cikin komai zama kana tausaya wa yara ƙanana, domin yaro abin tausayi ne.
Na'am.
Yawwa, so da yawa wani babban tafiya zai ya bar yaron, ba a san yadda zai ba, to amma in ka tausaya masa kana janyo shi a jiki, to a nan ne yaro ba zai taɓa mantawa da abin da kake kansa ba. Kai uba ko ka wuce, to abin da kake kansa akan nan yaro zai tsaya. Amma in yaro ka dinga yi masa tsanani, ka dinga tsananta masa, to sai Allah ya jefa masa kyaman mahaifinsa ma a zuciyar tasa. Ko da mahaifin ya kauta sai ga bibiyo kan gwadaban nan ba. Shi sa a dinga tausasa musu kuma a dinga nuna musu tarbiyya. Shi sa ƴan uwa da Allah mu kula, mu kula da koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina da kira ga kaina ga ƴan uwana, mu kula kuma da soyayya tsakaninmu. Shi kullum ina faɗa a duk majalisu, addinin musulunci gabaki ɗaya an gina shi ne akan soyayya, haɗuwar kai. Shi almumini lil mumini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Shi da mumini da mumini ɗan uwansa kamar gini ne, shashin sai yana ƙarfafa shashi. To dole sai an haɗa kai, ya zamo farin cikin musulmi farin cikinka, baƙin cikin musulmi baƙin cikinka. Ya zama duk abin da ya samu ɗan uwanka nan gaji kai ya saba, kuma ka taimaka wa kanka, ka taimaka wa shi ɗan uwanka. Sannan kuma yan uwa, kamar yadda na faɗa a ɗazu, duk abin da za ka shiga ka san wannan abin, domin abin ka tafi da shi akan tsari na musulunci yadda manzo Allah ya tsara wannan abin. Yanzu ko da ɗariƙar Tijjaniya da muke yi,
Na'am.
kar ka tsaya ka jahilci ɗariƙar Tijjaniya, ka san ɗariƙar Tijjaniya,
Na'am.
ka santa, ka nemi saninta gurin malamai. Dan littattafai ne, fikihun ɗariƙa fanni ne mai zaman kansa, fikihun ɗariƙa. Kuma akwai littattafai akan wannan fannin wanda duk wasu masail da ka sani na ɗariƙa an yi magana a kansa, ka nemi sanin wannan don ya zama kana tafiya alal basirati.
Na'am.
Dan kakka je kana intisabi da ɗariƙar, baka lazimi, baka wazifa, baka zikirin juma'a, kaga ba za a ce ba Tijjani ba ko?
Na'am.
Saboda me? Saboda Maulanmu Shehu Tijjani
Allah ta'ala.
abin da ya karɓa daga manzon Allah yi alkawari da shi sallallahu alaihi wasallama shine istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine muke yin da safe da yamma a ɓoye.
Na'am.
Man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda ya ambace ni a ɓoye ni ma zan ambace shi a zati na, in ji Allah. Sai kuma wazifa a cikin jama'a, man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhu, wanda ya ambace cikin jama'a zan ambace shi cikin jama'ar da suka fi shi. Sai kuma zikirin juma'a dan koyi dan bin umarnin Alqur'ani. To wannan in ka yi shi shine kayi azkaru na ɗariƙar Tijjaniya. Sai kuma sharaɗan ɗariƙa da aka ɗora ma. A dunkule su sharaɗan ɗariƙa shine kamar da mai Munyatul Muridi yake faɗa: kaza ka fi ilma biyal hadi amar wa tarkuma anhu nahana wa hazar. Bin abin da annabi ya zo da shi da kuma nisantuwa daga dukkanin abin da manzon Allah ya hani da shi. To a dunkule wannan ita ce ɗariƙar Tijjaniya a dunkule. To ka san wannan, ka riƙe ɗariƙar Tijjaniya. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim aka tambaye shi, wai ta wannan ɗariƙa da kuke yi ta manzon Allah ne? Shi ya ce ɗariƙa ta annabi ce. Wa in qulta hadzal wurd nahju Muhammad, wa in qulta hadzal wurd nahju Muhammadin, aqulu na amur dil ne da safai umma wurd illa zikrullahi wahdahu tusalli ala al-mukhtar khayra wara'i. Ba komai a ciki in banda zikiri da salati, kuma ba mu ambatan sunan wani a ciki, ba mu ambatan sunan Shehu Tijjani, Allah da annabi muke ambato. Wannan shine ɗariƙa. To ka san wannan, ka riƙe ta. Don in kana intisabi da ɗariƙa amma baka lazimi, baka wazifa, baka zikirin juma'a, baka zama batijjani ba.
نعم.
In ku sallah ce baka yi, to wannan baka zama musulmi ba ma, balantana ka zama batijjani.
نعم.
Domin sharaɗin Tijjaniya na farko shine ka zama musulmi.
نعم.
Yu'da li kulli muslimin.
نعم.
Haka mai munya ya faɗa ko?
نعم.
Yu'da li kulli muslimin tahammala.
نعم.
Farko kenan ka zama musulmi. Isa to yan uwa mu kula da ɗariƙa, mu riƙe ta, mu dinga yi hannu bibbiyu, saboda dan kar ka canja abin da yake ka je kiyama kuma a samu matsala. Yadda ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah yana cewa a cikin hadisi, manzo Allah ya faɗi cewa yana gane al'ummarsa da hasken fuska da kuma hasken sawaye da hannaye min asar wudu'i, saboda alamar alura da suke yi. To alƙiyama shikenan in wasu daga cikin al'umma annabi sun to gurin manzon Allah, shikenan mala'iku za su dinga kore wasu mutanen, su dinga kore su. Shugaba sai dinga cewa ummati ummati, al'ummata.
صلى الله عليه وسلم.
Sai mala'iku su ce ai alaƙar baddalu ba adaka, wa'ancin da ake korewa a bayan ka sun canja yadda lamari suke. To kai ma dan kakka canja sha'anin ɗariƙa ka to gurin Shehu Tijjani kuma, Allah kiyaye.
آمين.
Isa yadda abu yake yin shi, yadda abu yake yin shi a cikin komai, da ƙarƙana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, a cikin komai mu zama masu koyi da annabi. Abin da za mu riƙe kenan. Kuma ina kira ga yara musamman, na ga duk matasa ne a nan, mu kula da ladabi, mu kula da adabu. Musamman muna duba yadda yanayin zamani yake a yanzu. Zamani kafa ya kai ya kawo. Babban abin da za mu daɗa riƙewa shine addini. Sannan abu na biyu, ku yara ku kula da sha'anin karatu. Kula da sha'anin karatu, domin da sha'anin ilimi ne, da sha'anin karatu ne za ka yi wa addininka aiki. Musamman yaro, ka san karatu yana son yaro ƙarami. Karatu yana son yaro. Yanzu yaron ya ɗauko hanyar karatu ya nufa ilimi, zai ji dai ransa baya so saboda alkhairi ne, amma in ya daure ya yi, in ya girma kuma shi kenan ya gama. Shi kuma babba, hibzul gulamus sagir ko me ya ce? Hibzul kal kitabata alal ma'i ko ka gani wa ba da ma kal kitabati, ka gani in ya girma kamar rubutu ne akan ruwa. To karatu yana son yaro, shi yasa in kana da yarinta za ga iyayenka su ta matsa ma ka tafi makaranta, ka ji uwa suna matsa ma, nan ku alheri suke ma. Abin da zai sa ka ga yaro uba yana dukan ɗansa, yadda uba yake son ɗa ma ta dukan sa wai tafi makaranta, tafi makaranta, kai ka san ya san alheri ne. To ku yara da yawan kunan wasu duk shekara 20 da ne, 20 da wani abu ne, wanda suka kai 30 kaɗan ne, kaga ku akwai yarinta. To yanzu karatu ne yake son ku, karatu yana son ku, to ku neme shi.
نعم.
Wanda kuma suke sana'a su runguma sana'a su, shi ma ana buƙatar wannan, ka runguma sana'a.
Sana'a ku muku za mu ta muku addu'a Allah ya taimake ku. Ku tara kuɗi da yawa.
آمين.
Ku wa addini musulunci hidima.
آمين.
Ku taimaka wa al'umma.
نعم.
Domin shi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. A duniya ka samu hasana, a lahira ka samu hasana. Kakka zama cikin wa malahum fil akhirati min khalaq. Kakka zama cikin wanda ba su da rabo a lahira sai dai a duniya. A duniyar a samu hasana, a lahiran ma a samu hasana. Shi sa za ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani ɓangare na rayuwa sai kaga a cikin sahabban annabi akwai wanda ya fice akan wannan ɓangaren. In wajen hikima ne a cikin sahabban manzon Allah sai an samu wanda yake mai hikima hakimi kamar Salman al-Farisi ya amfani da hikimarsa a Handak. Idan shaja'a ne da gwarzantaka a zo a yi ta yaƙi, sai na Aliyu dan Abu Talib, kun san izin jarumtarsa,
الله وجهه. آل ماذا؟
kun san Sayyidina Hamza ba dama zaki ne.
نعم.
Idan kuma wajen ɓangaren dukiya ne, kun san irin Sayyidina Usmanu, su Abdurrahman bin Auf. Yanzu an zo ana faɗan jarumta gurin yaƙi ba ka ji ana zancen Sayyidina Usmanu ba, amma an zo ana zancen ba da dukiya ba sai ka ji ana zancen sa. Ka san nan ma na babban jihadi ne fa ba da dukiya.
نعم.
Wani ya yadda ya ba da kansa a zo a yi ta kwasa kwata da shi, amma ana cewa kawo ɗan naira 10 ɗaya ga ya ɓoye dukiyarsa. Ba haka ba ne? Amma zai zo a yi ta aikin gayya da shi, ko kuma ya zo da'ira a yi ta zikiri da shi, a yi ta zikiri, amma za a tafi zikiri billiri aka ce kawo kuɗin mota biya wani, zai ga yana ɗan nan noƙewa. To ba haka ake ba. In dukiya Allah ya baka, so ake kai amfani da dukiyarka. Wanda kuma Allah ya bashi ilimi, shi kuma ya kawo ilimin nasa ya amfani da shi. Wata wani hikima Allah ya bashi, to kawo wata awanu alal birri wat taqwa. Wani ya kawo hikimar tasa sai a hada a yi plus ɗin su, shikenan kowa sai ga an tashi abubuwa masu ƙarfi. To kuma haka za ku gama, za ku zauna ku nemi ilimi wanda kuke sana'a ku ta sana'a ku. Kada kaga in ka je in ka duba almajiran Shehu radiyallahu ta'ala ba da ba gani a cikin almajiran Shehu, har shugaban ƙasa za a gani almajiran Maulana Shehu Ibrahim, haka ne ko? Akwai sarakunan duniya, akwai ɗan boko, akwai malamai. To kai ma kuma kowanne sun ba komai haƙƙinsa. To kai ma kada ya zamo zaman da kake yi a gida kamar kana kasuwanci ko kana ilimi ya sanya jazaba ta ɗibe ka, ka daina wannan, ka watsar da wannan, kakkai haka. Yawwa, a cikin komai ana fahimtar Allah. To ina la ilaha illallah naka kuma? Yawwa, ka tafi kasuwarka, ka je ka aikinka da yamma ka dawo kuma ka tafi wazifa, yi kenan ai ta zikiri da kai. Kaga duk haka muke a can guraren mu ko? To da Allah mu tsaya mu kula. Wannan ina siya ne ga ƴan uwana yara, kuma ku bi iyaye, ku bi iyayenku, kuma a tsaya ku dage yadda kuke ɗin nan, wallahi ku dage, kuma ai ta addu'a, ai ta addu'a Allah ya tsare mu, kuma Allah ya ba mu zama lafiya. Albarka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu kula da zikiri, mu kula da la ilaha illallah. Kamar yadda na faɗa, komai da ka sani ana so ka koyi da annabi a ciki. Da la ilaha illallah so ake kai koyi da annabi a ciki. In kana yi ka dinga ƙudurce koyi da annabi idan ka zo kana yin ta. Ban manta ba, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wata ran a zawiya ana zikirin nan har dakatarwa yi, ya ce a dakata, a dakata, sai ya ce ku zo ku ga yadda ake zikirin. Sai dinga rangaji dama da hagu yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha, mun ɗauka ba, Muhammadu rasulullah.
محمد رسول
Haka Shehu ya dinga yi. Wata rana an zo ana yi yaji ana ta sauri da sai dakatar. To kuma haka za ku dinga yi. In ka ce la ilaha illallah, ba kuma wanda za a faɗa sai Muhammadu Rasulullahi. Ba ka ce la ilaha illallah ya ba ya a nan tsakiyar. La ilaha illallah, ai ana faɗar Allah, za a faɗi wani? A kawo ya babu ita sai Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da zai rasa haka idan gayi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu. To mu ma mu ta yin wannan kalma har mu mutu da ita.
To Allah ya samu dace, Allah ya kashe mu da wannan kalma, kuma Allah ya raya mu cikin musulunci, cikin ɗariƙa baka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah Allah.
La ilaha.